Duk wanda kuga ya shiga siyasar Najeriya ɗin nan da ba ta aiki da Ƙur'ani da hadisi, to kawai arne ne kai tsaye. Kawai arne ne, babu ɗaya biyu, arne ne kawai. Shine abin da tsohon yake faɗa. Da ya ce Balalau arne ne, ya ce Balalau kafiri ne, Kabiru Gombe kafiri ne, Jingir kafiri ne, da ya gama sai ya ce sun yadda da gwamnati. Ai kun ji inda yake faɗa, ya ce saboda sun yadda da gwamnati. Wato duk wanda ya yadda da gwamnati a wajensa arne ne, saboda gwamnatin arniya ce. To jama'a, da Allah ku biyo mu a hankali, mu warware zare da abawa ta fuskar hujjoji da dalilai na shari'ar musulunci. Wai duk shugaban da baya aiki da shari'ar musulunci kai tsaye arne ne, wanda ya yadda da wannan shugabancin nasa shi ma arne ne. Ina ba da muna fahimta. To yau shine karatunmu. A zamana da ya gabata nake cewa na yi alkawari zan kawo sama da maganganun malamai 10 da za su tabbatar da cewa wannan fahimta ta 'yan Boko Haram wacce Muhammad Yusuf ya rubuta cikin littafin Sahabihi Aqidatuna wa Manhaju Da'awatina, wannan aƙida da waɗannan yaran suke maimaitawa, wannan yaron mai huɗuba da takobi da wancan tsohon na Bidda, aƙidar cewa duk shugaban da baya aiki da shari'ar musulunci arne ne. Wannan aƙidar, menene ra'ayin malaman musulunci akan wannan aƙida tasu? Zan faro tun shekara 1300 wato uku ko da 200 da suka wuce, tun littafin tafsiri na farko da aka fara wallafawa a duniya, wato tafsirin Ibnu Jarir at-Tabari, tafsiri na farko da aka fara wallafawa a duniya, tafsirin da yake magana kan ayoyin Alƙur'ani, yake fassara su da maganganun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganun magabata tabi'ai da ɗalibansu da mabiyansu. Ina ba da muna fahimta, za mu biyo mu gangaro har zuwa yau ɗin nan. Menene abin da malaman musulunci ahlus sunna suka yi ittifaki a kansa? Idan shugaba baya aiki da shari'ar musulunci, shikenan arne ne, shikenan kafiri ne, wanda ya yarda da shi shi ma kafiri ne, ko kuma akwai ƙarin bayani, akwai rarrabewa, akwai ƙarin bayani akan wannan magana? Jama'a za mu ji, amma kafin mu je ko ina, za ku ga na rubuta cewa amsa ga tsohon Boko Haram. Sai na ga wani yana cewa ai shi wannan tsohon da kake magana lakcara ne, ya yi lakcarin a wata jami'a, yana da digiri ko yana da wato masters ko yana da PhD. Sai na ce to ai kai matsalar ka baka fahimci me muke nufi da Boko Haram ba. Idan muka ce Boko Haram, muna nufin wanda yake da aƙida irin ta su Muhammad Yusuf, ko da ko wato profesa ne ko shine Mangopok a turanci da boko. Idan muka ce masa ɗan Boko Haram, muna nufin yana da wannan aƙidar ta cewa duk shugaban da ya shiga tsarin demokaradiyya to arne ne, duk wanda ya yarda da wannan shugaban shi ma arne ne. Wannan aƙidar ita ce ginshiƙin Boko Haram gaba ɗaya. Akan wannan aƙidar su Muhammad Yusuf suka gina Boko Haram. Shi yasa suka tanadi makamai suka yaƙi gwamnatin Najeriya, saboda suna da aƙidar cewa duk wanda yake jagorancin wannan ƙasa ta Najeriya da wannan tsari da ba na shari'ar musulunci ba, kowane ne to arne ne. Kuma 'yan Najeriya ma da suka yadda da wannan jagorancin su ma arna ne, su ma ba musulmi ba ne, su ma arna ne. Me dalili? Sun yadda da arna. To shi yasa suka dinga sa bama-bamai a masallaci, mutane suke ta mamaki. Ce ku da kuka ce a zo a yi aiki da shari'a, kuma ku je masallacin Juma'a ku sa bom, ku kashe musulmi suna sallah, ku buɗe musu wuta suna sallah. Abin shine ba su da aƙidar cewa kai musulmi ne.
Kai ma da kake masallacin ana huɗuba, kana zaune kana sauraron liman ran Juma'a, kana jira ya gama huɗuba ya ce muku qumu ila salatikum, ku tashi ayi sallah, kai ma arne ne a wajensu. Kai ma arne ne. Da haka za a iya sa bom a masallaci a kashe ka a matsayin jihadi fi sabilillahi. Bisa ga wannan aƙidar ta cewa Balalau arne ne, Kabiru Gombe arne ne, ya ce sun yadda da gwamnati. Kun gane jama'a? Kun fahimta? Saboda sun yadda da gwamnati. Wannan yaron shi ma ya fito ya ce gwamnan Kaduna arne ne, gwamnan abin nan Niger State arne ne, na nan ma haka, wancan gwamnan ma haka, duk ya kafirta gwamnoni. Me yasa suka kafirta? Saboda sun shiga gwamnati har sun riƙe shugabanci na gwamna. Ba abin da suka yi, ba wani laifi da suka yi saɓanin wannan gwamna da suka zama. Da ya ce gwamnan Kaduna arne ne, me yasa ya zama arne? Asharak a'a, abin da ya kawai saboda ya zama gwamna ɗinan, wannan gwamna da ya zama shine arnancin. Da ya ce gwamnan Niger shi ma arne ne, menene abin da ya kafirta gwamnan Niger? Saboda ya zama gwamna. Wannan zama gwamna ɗin shine kafircin. Kun fahimta jama'a? To bari mu ji Boko Haram mai aƙidar kafirta shugaban da baya aiki da shari'ar musulunci. To duk wanda yake da wannan aƙida muna kiransa Boko Haram. Duk wanda yake da wannan aƙida kai tsaye muna kiransa Boko Haram. Saboda wannan ita ce aƙida mafi mahimmanci a wajen su Muhammad Yusuf. Ita ce aƙidar da Muhammad Yusuf ya ɓata sama da shafi 50 yana tabbatar da ita a cikin littafinsa Hadhihi Aqidatuna wa Manhaju Da'awatina. Har a ƙarshe ya fito ƙarara a shafi na 54 ya ce ƙultu, ya ce saboda dalilan nan da na kawo, in ji shi Muhammad Yusuf, ya ce ƙultu, don haka nake cewa, ya ce duk wani shugaba da yake hukunci da abin da yake saɓanin shari'ar musulunci, to wannan arne ne kai tsaye. Ina fata muna fahimta yan uwa musulmi. To jama'a ku biyo ni mu ji yaya abin yake a addinin musulunci a wajen malamai ahlus sunna. Duk shugaban da baya aiki da shari'ar musulunci arne ne, ko kuma yaya lamarin yake? Jama'a, yanda lamarin yake, la yakfuru al-hakimu idza hakama bi ghairi Allah illa idza jahada hukm Allah aw istahalla al-hukma bi ghairi ma anzala Allah aw sawa hukm Allah bi hukmi ghairi Allah aw faddala hukm al-qawanin ala hukmi Allah aw baddala hukm Allah bi ghairi hukmi Allah. Jama'a, yanayi nawa na faɗa? Jahada hukm Allah, istahalla hukm Allah, sawa, faddala, baddala. Abubuwa ne guda biyar, yanayi ne guda biyar. Idan shugaba bai faɗa ɗaya daga cikin waɗannan guda biyar ba, to babu damar fitar da shi daga addinin musulunci. Idan shugaba bai yi ɗaya daga cikin waɗannan guda biyar ba, to babu damar kafirta shi ko da baya aiki da shari'a. Wato ba iya rashin aiki da shari'ar musulunci shi zai kafirta shi ba, sai ya haɗa da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyar. Idan shugaba yana hukunci da constitution, abin da ba shari'ar musulunci ba, ba littafin Allah ba, ba sunnar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, la yakfur, to ba za mu iya ce masa arne ya kafirta ba kawai saboda me? Saboda sai mu ce gashi nan ka ajiye Qur'ani da hadisi a gefe kana aiki da constitution, kai arne ne. A'a, wannan ba ita ce aqidar ahlus sunna ba, ba ita ce aqidar da aka rubuta sama da shekara 1000 a littattafan tafsirin Alqur'ani ba. Littattafan da suke fassara ayoyin Alqur'ani, suke fassara faɗin Allah subhanahu wataala, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Ba haka ahlus sunna suka tafi ba. Abinda ahlus sunna suka tafi, sai an samu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyar. Jahada shine musu, sai idan yayi musu na hukuncin shari'ar musulunci. Misali, mutumin da ya sata a Najeriya, mai constitution ɗin Najeriya ya tanada ga ɓarawo?
Yayi daidai da shari'ar musulunci? A shari'ar musulunci Allah ta'ala ya ce mana wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Hukuncin Allah akan ɓarawo da ɓarauniya shine a datse hannunsu daidai nan, kamar yadda manzon Allah ya bayani a aikace, ya fassara mana ayar. Daidai nan ake sarewa hannun dama in yayi sata ta farko, ta biyu kuma a sare nan. Ina fata muna fahimta. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Najeriya tana aiki da shari'ar musulunci a wannan misali nake bayarwa? Ba ta aiki da shi. Wani hukunci ne daban su yake rubuce a constitution ɗinsu saɓanin na Allah. To iya wannan abu da suka yi, suka ajiye na Allah suke aiki da wani, wannan ya fitar da su daga addinin musulunci, sun zama arna? A'a, sai idan sun yi musun na Allah ɗin. Sai idan wannan shugaban da yake aiki da constitution ya ce hukuncin da Allah ya saukar na cewa wasariqu wasariqatu, ya ce a'a, ƙarya ne. Ya ce a'a, ƙarya ne, wannan ba na Allah ba ne. In yayi musun wannan hukuncin, to wannan musun da yayi na hukuncin Allah shine abin da ya fitar da shi daga musulunci, ba wai rashin aiki da wannan hukuncin ba. Za mu ji ƙarin bayani nan gaba. Na biyu, istahalla. Na biyu shine istahalla. Idan shugaban da yake aiki da constitution ya halatta aiki da constitution, ya ce a ajiye ƙur'ani, a ajiye hadisi, ya halatta. Ya halatta mu ajiye ƙur'ani da hadisi a gefe mai aiki da constitution. Idan ya ce ya halatta, yin hakan ya halatta. To idan wani ya ce a'a, ba suna yi ba, tunda suna yi ai hakan yana nufin ya halatta. A'a, wannan katobara ce ɗan uwa. Katobara ce. Idan ka ce duk wanda ya aikata wani laifi, to wannan yana nufin ya halatta laifin, ya yadda cewa laifin halal ne. In ka faɗi wannan, to za ka kafurta duniya gaba ɗaya. Babu wani musulmi da zai rage a doron ƙasa face ka kafurta shi. Saboda babu musulmin da bai da wani wuri da ya saɓan Allah. Babu wani musulmi a duniya da zaka ɗauko mun ka ce wannan bai taɓa saɓan Allah ba, bai taɓa yin abin da ba daidai ba, babu shi. To idan ka ce duk wanda ya abin da ba daidai ba, to sai da ya halatta wannan abin sannan ya aikata. To kaga halatta abin da Allah ya haramta shi kuma kafirci ne. Kaga kana nufin duk duniya an yi ridda kenan. Duk wanda ya sha giya to ya halatta shan giya kenan. Duk wanda ya zina to ya halatta zina kenan. Duk wanda ya sata to ya halatta sata kenan. To in ka ce masu wannan saɓan duk sun halatta, to fa ka kafirta su. Domin halatta abin da Allah ya haramta wannan kafirci ne. Amma aikata shi tare da yadda cewa haramun ne, shi kuma wannan saɓo ne, bai kai kafirci ba. Wanda yake sata ya yadda sata haramun ne, bai kafirta ba. Wanda yake shan giya ya yadda shan giya haramun ne, bai kafirta ba. Wanda yake zina ya yadda zina haramun ne, bai kafirta ba. Amma wanda ya halatta zina ko ya halatta sata ko ya halatta shan giya, wannan arne ne kaulan wahidan, ijma'i, ba saɓani tsakanin malaman musulunci. Babu saɓani tsakanin malaman musulunci cewa halatta abin da Allah ya haramta wannan kafirci ne. Amma aikata abin da Allah ya haramta shi kuma zunubi ne, laifi ne wanda baya kore imani. To da haka shugaba zai iya yin aiki da constitution kuma ya yadda cewa aiki da constitution haramun ne, kuma ya yadda cewa wajibi ne a yi aiki da shari'ar musulunci, amma baya yi. Ya yadda kuma haramun ne a yi aiki da constitution, amma kuma bai daina ba. Kun gane jama'a? To in a irin wannan yanayin yake, to bai kafirta ba. Ya yadda wajibi ne a yi aiki da shari'a, to bai kafirta ba. Ya yadda haramun ne a yi aiki da constitution, bai kafirta ba. Bai kafirta ba. Amma idan ya ce ya halatta a yi aiki da constitution, ba haramun ba ne, kuma ba wajibi ba ne a yi aiki da shari'ar musulunci, in ya faɗi wannan to ya kafirta. Shine istahalla, ya halatta Aiki da abin da ba shari'ar musulunci ba. Ya halatta aiki da abin da ba shari'ar musulunci ba. To a nan ma akwai wata matsala, 'yan uwa musulmi. Wannan istahalla ɗin, ya halatta ɗin, sai idan ya faɗa da bakinsa ko ya ɗau alƙalami ya rubuta da hannunsa, ya ce aiki da constitution halal ne, aiki da demokaradiyya halal ne, ajiye shari'ar musulunci ya halatta, ba wajibi ba ne a aiki da shari'ar musulunci. In ya rubuta wannan ko ya faɗa, to shine za mu ce ya halatta. Amma dan ya aikata, ba za mu ce to tunda ya aikata mun gano ya halatta. A'a, wannan shine ainihin aƙida ta khawarij. Hadha aslu mu'taqadil khawarij. Wannan shine ainihin aƙidar khawarijawa. Idan ka aikata sabo, sai su ce sun gano ka halatta, sai su kafirta ka. Saboda duk wanda ya halatta abin da Allah ya haramta, wannan arne ne, kafirci ne ka halatta abin da Allah ya haramta. Amma aikata abin da Allah ya haramta shi kuma ba kafirci ba ne, shi kuma sabo ne, laifi ne, zunubi ne, amma bai kai ga kafirci ba. Jama'a, Allah ya sa muna fahimta. To sai abu na nawa? Abu na uku, sawa. Idan shugabannin da suke aiki da constitution suka ce da shari'ar musulunci da constitution duk ɗaya ne, in ka ga dama kai aiki da constitution, in ka ga dama kai aiki da shari'a, shi ma wannan kafirci ne mai fitarwa daga musulunci. Au faddala, ko kuma shugaba, abu na huɗu, ko shugaba ya fifita aiki da constitution, ya fifita shi akan aiki da shari'ar musulunci. Ya ce eh, mun yadda wajibi ne a yi aiki da shari'ar musulunci, amma kuma constitution ya fi dacewa da wannan zamanin namu, constitution shi ya fi dacewa da mu, shari'ar musulunci a wannan zamani ba za mu iya ba, bata dace da mu ba. In ya faɗi wannan magana, ya ce shari'ar musulunci bata dace da wannan zamanin da muke ciki ba, yanzu zamani ne na technology, zamani ne na kaza, shari'ar musulunci bata dace da mu ba. In ya faɗi cewa aiki da constitution ya fi mana shari'a, to wannan ma arni ne, ya kafirta, ya fita daga musulunci. Sai yanayi na biyar, idza baddala hukumallah. Idan ya kawo constitution bayan ya yi watsi da shari'ar musulunci, sannan kuma constitution ɗin da ya kawo sai ya ce wannan constitution ɗin ma shine ma hukuncin Allah ɗin. Wato baddala, idan ya yi wa Allah ƙarya, ya ce abin da yake aiki da shi shine hukuncin Allah ɗin. Jama'a, kun gane ma'ana baddala? Wato akwai baddala, akwai istabdala. Baddala kafirci ne, istabdala ba kafirci ba ne. Istabdala shine ya ajiye shari'a a gefe, baya aiki da ita, ya ɗauki constitution yana aiki da constitution. Wannan shine istabdala. Iya wannan ba zai kafirta shi ba. Amma idan yayi baddala, menene baddala? Bayan ya kawo constitution, sai kuma ya ce wannan constitution ɗin shine ma hukuncin Allah, sai ya ce hadha hukumullah. Yayi wa Allah ƙarya, ya kawo abin da ba na Allah ba kuma ya ce wannan na Allah ne. To wannan shine baddala hukumallah, shine arne, shine wanda ya kafirta. To kun ga jama'a, waɗannan abubuwa guda biyar su ne yanayi guda biyar da shugaba zai fita daga musulunci baki ɗaya idan yana aiki da constitution, ya ƙara da wato jahada, ya yi musu, aw istahalla, ko ya halatta, au sawa, ko ya daidaita shari'ar musulunci da constitution, au faddala, ko ya fifita constitution akan shari'ar musulunci, au baddala, ko kuma yayi aiki da constitution sannan yayi wa Allah ƙarya, ya ce constitution ɗin da yake aiki da shi ma daga Allah ya sauka. Baddala. Kaga jahada, istahalla, sawa, faddala, baddala. To waɗannan yanayi guda biyar a su ne shugaba yake zama arne, a su ne shugaba yake fita daga addinin musulunci. Amma idan kawai istabdala ne, kawai sun ajiye shari'ar musulunci a gefe, sun yadda cewa wajibi ne a aiki da shari'ar musulunci, sun yadda cewa Haramun ne a ajiye shari'ar musulunci a aiki da wani abu constitution ba shari'a ba. Sun yadda da wannan wajabci na aiki da shari'a. Sun yadda da cewa Ƙur'ani da hadisi shine shari'ar musulunci. Sun yadda wannan constitution ba na Allah ba ne. Ba a iya kafirta su. A irin wannan yanayi ba sa kafirta. Bari mu ji daga bakin malaman musulunci. Qala Shaykhul Mufassirin Ibnu Jarir Abu Ja'far At-Tabari alaihi rahmatullah. Abu Ja'far At-Tabari, ina so jama'a ku dinga irga min, ba na yi alkawari zan kawo malamai 10 ba, ko na ce sama da 10, to jama'a ku dinga irga min. Abu Ja'far At-Tabari ku ce min ɗaya. Ibnu Jarir At-Tabari, barin karanto maganarsa. Ina zan kawo littattafai ne saboda wannan ya zama shine abin da zai yi alƙalanci tsakaninmu da waɗannan 'yan Boko Haram, da wannan yaron mai huɗuba da takobi na Hamadahu ɗin nan, na Hamadahu, wannan jahilin yaro, jahilin yaro da ƙiƙi, wanda yake buƙatar ya koma ya sake karantar alifun ba'un ta'un sa'un jimun ha'un. Wannan jahilin yaro wai shine wai akan mimbari wai zai magana kan addinin musulunci. Shaiɗani ɗan iska. Ga kuma wancan tsohon na Bidda. Ni ban san me yasa 'yan Boko Haram ɗin nan suke tsoro na ba. Wallahi tsoro na suke ji, na rasa me dalili. Ba yanda ban yi raba ba in samu wani guda ɗaya a cikin su. Yayi ta maza mu zauna da shi duniya ta gani, amma 'yan iska duk sun laɓe. Musamman ɗan iskan yaron nan mai huɗuba da takobi ɗin nan. Amma jama'a bari dai mu gama karatun, za mu zo kan waɗannan khawarijawa. Bari mu gama karatun. Ibnu Jarir at-Tabari ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wataala wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, Ibnu Jarir sai ya ce wa aula hadhihi al-aqwali indi bis-sawabi qawlu man qala nazalat hadhihi al-ayatu fi kuffari ahli al-kitabi. Ibnu Jarir ya ce magana mafi inganci a wajena shine waɗannan ayoyin wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Yace waɗannan ayoyin sun sauka ne akan Kiristoci da Yahudawa. Ayoyin suna magana ne akan Kiristoci da Yahudawa. Su ne Allah ya kafirta saboda abin da suka yi. To bari mu ji me suka yi. Yace li anna ma qablaha wa ma ba'daha min al-ayati fa fihim nazalat. Ibnu Jarir ya ce abin da zai tabbatar ma cewa wa man lam yahkum bima anzalallahu tana magana kan Yahudawa da Kiristoci, saboda ayoyin da suke gabanta da ayoyin da suke bayanta, gaba da bayanta duk zaka ga ayoyin suna magana kan Yahudawa ne. Tun daga wato faɗin Allah subhanahu wataala inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyuna, ko kuma wa idza ja'aka alladhina abinnan yahkumu biha an-nabiyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru, ko in kama yo baya can duk zaka ga ayoyin da duk suna magana ne akan wato Yahudawa da Kiristoci. To da haka su Allah yake nufi da Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun. Kiristoci da Yahudawa Allah yake nufi. Ibnu Jarir ya ce wa humul ma'niyuna biha. Ibnu Jarir ya ce su Allah yake nufi, Yahudawa Allah yake nufi da Kiristoci. Sai ya ce wa hadhihi al-ayatu siyaqul khabari anhum. In ka lura ayoyin nan da Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun sun zo ne a gurbin da ake magana kan Yahudawa da Kiristoci. Sai ya ce fa kaunuha khabaran anhum aula. Dan haka mu ɗauki ayoyin nan akan cewa sun ba da labarin Allah ya kafirta waɗannan mutane, waɗannan mutane sun kafirta saboda abin da suka yi, wannan shine.